A sa'amara uwar biki, na ji sai rangaɗa guda kike, wannan kuma bikin kuke da shi bayan bikin da kuka sha kafin babbar sallah?
Mai gida kenan. Ai wannan biki ne na kafatanin al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, domin kuwa rundunar 'yan kishin Kano, wato Kano Patriotic Front, ita ce ke gayyatar al'ummar Kano a gagarumin bikin dashen itatuwa da za ta yi a ƙananan hukumomi guda 10 na jihar Kano kafin zagayen ya ƙarasa sauran ƙananan hukumomin.
Rundunar 'yan kishin Kano fa kika ce, baya ga tallafin da suke ba masu buƙata ta musamman da sauran al'umma, yanzu kuma tallafin nasu har ya kai ga dashen itatuwa don taimakawa al'umma da inuwa domin irin yanayin zafin da ake ciki?
Ƙwarai kuwa, kuma inda za a yi dashen wayannan itatuwa zai haɗa da makarantu, masallatai, asibitoci da sauran wurare na musamman inda al'umma za su dinga amfana.
Kai, lallai wannan runduna ta 'yan kishin Kano, wato Kano Patriotic Front, tabbas ba a taɓa irinki ba, kuma koda za a yi sai dai su biyo bayanki. Ke ce uwar su ne 'ya'yanki.
Ai wani abun burgewa ma, wannan dashen itatuwan zai zagaya dukkanin karkararmu domin shiga gonaki ya fidda musu iyakoki, kuma abin da zai baka sha'awa, su wannan iyakoki da za a fitar za a dasa itatuwa ne wanda al'umma ke amfanin yau da kullun da su, kuma magunguna ne a gare mu, kamar irin su aduwa, magarya, kurna, kanya, dinya, goruba, kai har ma da zogale, bugu da ƙari har da lalle. Godiya ga Allah da rundunar 'yan kishin Kano.